'Yar hannu ce kashi na 27. Bayan wata 6, rayuwar Aisha sosai ta canza, ta koma kamar da. Duk wani abu da zai tuno mata da rayuwarta da ta yi a da, ba ta son shi ko kaɗan. Kullum suna tare da Ruma, har kwana Ruma na zuwa gidan su Aisha ta yi. Mahaifin Ruma ya ɗauki Aisha tamkar shi ya haife ta, sosai yake taimaka musu. Gogal lafiya ta samu, tuni ta koma sana'arta ta sai da ƙosai, don ta ce ba za ta zauna a haka ba, ko yaya ne sana'a tana da daɗi. Faruk ya dawo wa Aisha da makullin gida da mota kamar yadda Alhaji na Lamma ya bashi umarni. Sai dai fir Gogal ta ce ba za su ansa ba. Ta gode, haka ya koma jiki a saɓule, duk babu daɗi. Khalid kuwa tun wani lokaci da ya zo wajen Aisha ya yi mata rashin mutunci, sannan ya ce duk kuɗin da ya kashe mata sai ta biya shi ko kuma ya yi mata abin da ba za ta manta da shi ba. Lokacin suka kai shi ƙara aka yi musu tsakani. Aisha ta tattara duk kuɗinta da ta samu a yawon da take yi ta kai gidan marayu sadaka. Wannan kenan. Bayan shekara ɗaya Aisha da Ruma suna tafe sai hirarsu suke abinsu, da yake su momin Ruma sun tafi hajji. Shi yasa Ruma ta dawo gidan su Aisha da zama. Ganin wata mota suka yi tana bin su cikin lungu da za su shiga gida. Ruma ce ta ce, "Sista, wai ba kya ganin wata mota na bin mu ne?" Aisha ta ce, "Na gani." Ko ma waye shi ya jiyo, suna zuwa ƙofar gidan suka shige abinsu ba tare da sun waiwaya ba. Motar ta yi fakin a ƙofar gida sannan mamallakinta ya fito daga ciki. Ba kowa bane face Jabir, abokin faɗan Aisha. Tsayawa jikin motar yana neman yaron da zai aika ya yi masa kiran Aishar. Ai kuwa wani yaro ya zo wucewa, Jabir ya kira sa tare da tura sa a cikin gidan ya ce ya kira masa Aisha. Ko da yaron ya shiga ya shaida mata, Aisha cewa ta a ce ba ta nan. Har yaron zai fito sai Gogal ta ce, "Kai yaro, ka ce ga ta nan zuwa." Aisha ta dubi Gogal, ita fa a yanzu babu shirin soyayya tare da ita, bare kuma aure, amma gudun ɓacin ran Gogal ya sa bata ce komai ba, ta mai da hijab ɗinta ta fita. Wa za ta gani? Jabir, tauraruwa mai wutsiya, ganinsa ba alkhairi ba. Ɗaura fuska ta yi, ta samu waje ta tsaya tsam. Ƙarasowa ya yi wajenta yana murmushi sannan ya ce, "Hajiya Aisha, ko kuma na ce Malama Aisha." Aisha ta yi masa wani irin kallo sannan ta ce, "Duk wanda ya yi maka ka kira ni da shi." Jabir ya ce, "Me ya zafi haka? Ni fa yanzu baƙo ne a gare ki, mai niyyar zama miji a gunki." Wani kallo Aisha ta yi masa sannan ta ce, "Ka nemi wacce za ta zama matarka tun lokaci bai ƙure maka ba. Wai me na yi maka ne kake shiga rayuwata?" Jabir ya ce, "So nake ki shiryu, ki nutsu, ki canza, ki zama ba mai fuska biyu ba. Tun sanda na fara ganin ki na kamu da son ki saboda kamalar ki, amma da na bibiye ki sai na samu ashe ba haka zuciyar taki take ba. Tun daga nan na ƙudiri aniyar gyara ki ko da zan yi baƙin jini a gurin ki. To alhamdulillah kin gyari yadda nake so, kuma na yi baƙin jini a wajen ki, amma ban damu ba tunda kin shiryu. Aisha, ina son ki, ina kuma son auren ki in har zaki amince. Kar ki damu da komai kika yi a baya, ni na ji na gani kuma na amince zan yi rayuwa da ke. A yanzu ina da sana'ar yi, don haka zan iya riƙe ki ba tare da kin buƙaci komai daga wajena kin rasa ba." Shiru Aisha ta yi tana nazarin maganganun Jabir. Tabbas sai yanzu ta gane Jabir ya fi ta gaskiya tun da gashi ta shiryu kuma ta dalilin nasa, amma a gaskiya ita yanzu ba za ta iya aure ba don bata shirya hakan ba. Ta ɗago ta shaida masa ba za ta iya aure yanzu ba. Kawai ta ɗago domin shaida masa ita yanzu ba za ta iya aure ba, sai kawai ta yi tozali a wata haɗaɗɗiyar motar da ya tsaya kusa da ita. An daɗe ba a buɗe motar ba, hankalinta gaba ɗaya ya tafi wajen motar. Jabir ya kalle ta ya ga tana kallon wajen da motar ta yi fakin. Wani kishi ya ji ya kama sa, a ɗan tsawace ya ce mata, "Me kike kallo Aisha? Magana fa muke yi." Juyowa ta yi sannan ta ce, "Na ji duk buƙatunka, sai dai ka yi haƙuri, ni a yanzu ban shirya yin aure ba." Tana gama ce masa haka ta shige cikin gidan don ba ta da wani abun da za ta kuma gaya masa. Jabir wata iska ya furzar a bakinsa yana mai faɗin, "Ba zai yiwu ba Aisha, wallahi sai kin aure ni dan ni ne na fi dacewa da ke." Yana gama faɗin haka ya juya ya shige motarsa ya bar ƙofar gidan. Aisha na shiga gidan ta samu Ruma tana cin ɗan wake. Ita da Gogal suna hira.
Ban ɗaki ta shiga don yin wanka, dan zafi ya dame ta sosai. Hamid yana ganin tafiyar Jabir ya fito daga motar a ransa a ɓace. Wato Aisha ba za ta daina kula mazan nan 'yan iska ba ko? Amma tunda ya dawo dama da maganar aurenta ya zo, komai ya zo ƙarshe. Cikin gidan ya shiga ɗauke da sallama a bakinsa. Gogal tana jiyo muryarsa ta ce, wa nake ji kamar yaro na Hamid? Hamid yana murmushi ya ce, ni ne Gogal. Lallai marhabun da yaro na, saukar yaushe? Hamid ya ce, jiya da daddare mama. Tuni ta shimfiɗa masa tabarma saboda ana zafi, shi yasa bata ce ya shiga ɗaki ba. Ruma ta gaishe shi cike da girmamawa, sannan ta tashi ta ba su waje. Aisha kuwa tana toilet tana jin su. Samun kanta ta yi da jin wani farin ciki, Hamid ya dawo kenan. Lallai Gogal dole ta yi murna da dawowar Hamid. Nan suka gaisa, ta tambaye sa iyayen nasa tare da tambayarsa ya aiki. Hamid duk da ya shaida mata komai lafiya, ita ma ya shiga tambayar ta ya ya bar su. Lafiya lau muke yaro na, ai kullum cikin zuba idanu nake tunda shekara ta cika. Ruwa Ruma ta kawo masa tare da zubo masa ɗan wake. Daidai lokacin Aisha ta fito daga toilet tana wanka. Hamid sai da ƙirjinsa ya buga ganin surar Aisha a yanayin da bai taɓa gani ba, duk da bata sa hijabi ba amma iya gwiwarta ne ana hango ƙasan jikinta. Da sauri ya saita kansa don gudun kada Gogal ta fahimce shi. Sannan Aisha ta shige ɗakinta da sauri. Hamid ruwa ya ɗauka ya sha, sannan ya fara cin ɗan waken. Dama shi ma'abocin son abincin gargajiya ne. Bayan ya kammala suka ci gaba da hira da Gogal. Nan su Aisha suka fito dan za su je gidan su Ruma ɗebo mata wasu kayan. Aisha ta gaisar da shi ya amsa ba yabo ba fallasa. Suka gaya wa Gogal, ta ce musu sai sun dawo, sai dai kar su zauna. Suna fita Hamid ya ce wa Gogal, mama na zo mu yi magana da ke, da fatan za ki amince. Gogal ta ce, ina jin ka yaro na, duk abin da kake so ka faɗa. Gyara zama ya sannan ya ce, mama ina son auren Aisha, da fatan zan samu. Gogal ta yi shiru na wasu lokuta sannan ta nisa ta ce, a gaskiya yaro na Aisha bata dace da kai ba. Aisha ta kasance a baya bata jin magana, duk da ta gama yawace yawacenta, duk da a yanzu Aisha ta tuba ta daina komai, amma ba zan iya ɓoye maka ba wannan halin nata. Kai ma yaro na ne kuma na yaba da hankalinka, don haka ba zan so in rufe maka komai ba. Hamid ya yi murmushi ya ce, na san komai game da Aisha don ta faɗa min komai lokacin da kika kwanta asibiti. In har Aisha ta shiryu wallahi a shirye nake na aure ta, kuma bana son bikin ya wuce sati 2. Gogal ta ce, sati 2 yaro na, ai yayi sauri, ka bari ku fahimci juna mana. Hamid ya ce, ba daɗewa zan yi ba mama, daman maganar ce ta dawo da ni, kuma na gama magana da iyayena, sun amince min akan auren, don haka za su zo nema min aurenta cikin satin nan. Gogal shiru ta yi na wasu lokuta sannan ta ce, babu komai, za mu yi magana, duk yadda muka yanke zan gaya maka. Hamid ya ce, kar ki damu mama, ke ce mai aurar da Aisha, don haka ke ce za ki yanke komai. Murmushi ta sannan ta ce, na san da hakan yaro na, amma komai yana son nutsuwa da kuma shawara. Da wannan suka gama magana Hamid ya tashi ya tafi. Kayan tsarabar da ya yi musu ya shigo musu da shi, sannan ya yi musu sallama ya tafi. Bayan sallar magariba su Aisha suka dawo. Bayan sun ci abinci sun yi sallah suka zube suna hira har da Gogal ɗin. Nan aka turo kiran Ruma, saurayinta mai suna Ahmad wanda shine za ta aura, don tun rabuwarta da Khalid bata sake kula kowa ba. Ahmad ɗin ma don ta yaba da hankalinsa kuma ta gwada shi ta hanyoyi da dama bata same sa da wani mugun hali ba, shi yasa yana zuwa basu ɗauki wani lokaci ba aka sa musu rana. Ya rage daga Aisha sai Gogal suke hirarsu. A cikin hirar da suke yi Gogal ta sako maganar Hamid akan zuwan da yayi. Gogal ta ce, Aisha, yaron nan da gaske yana son ki, kuma ya ce cikin satin nan zai turo iyayensa. Aisha ta yi shiru bata ce komai ba. Me yasa Hamid ba zai tambaye ta ba? Me yasa zai ce zai turo iyayensa? To a taƙaice dai Aisha ta amince bayan ta gama shawara da zuciyarta, inda ta amince Hamid ɗin ya turo iyayen nasa. Ai kuwa hakan aka yi, Hamid ya turo iyayensa, aka saka musu lokaci, inda bayan nan aka ɗaura aurensu ba tare da ɓata lokaci ba. Ruma kuwa ita da Ahmad su ma an yi bikin nasu cikin jin daɗi. To alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon kammala muku wannan littafi.
Da muka kawo muku mai suna 'Yar Hannu. Abinda wannan littafi yake koyar da mu ko kuma yake nuni da shi shine yadda da ƙaddara mai kyau ko akasin haka, da kuma jin tsoron Allah a dukkan wani abu da kake aikatawa. To, godiya ta musamman a gare ku, da fatan wannan littafi ya ƙayatar da ku, ya kuma nishaɗantar da ku tare da wa'azantar da ku, da fatan zai zama izina akan abin da muka ji a cikin wannan littafi. Muna ƙara miƙo godiya a gare ku masu bibiyar wannan shafi namu. Sunana Ummu Habiba da nake kasancewa tare da ku, da fatan za ku biyo mu a littafinmu na gaba wanda za mu kawo muku. Muna fatan kun nishaɗantu ƙwarai da gaske. Ku ci gaba da bin mu a wannan shafi namu da kuma yi mana subscribe tare da danna mana ƙaraurawa. Mu kasance a lokaci na gaba.